Malam, ka ji hankali sosai. Wani ya ji wa'azi sai ya ce shi siyasar ma gaba ɗaya ba zai yi ba, duk da ta ƙarshe ƙarshe har ka ce ku tallata 'yan takarar ku ta hanyar amfani da basira. So me wannan ɗin tanadin addini akan shi kansa yin siyasan wasu matasa?
Eh, ƙwarai da gaske, ai siyasa kamar yadda na ce, rayuwar nan ba za ta taɓa tafiya ba in babu siyasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa in qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya riga ya sanya. Imam al-Qurtubi ya ce wannan ya nuna cewa wajibi ne a yi harkar siyasa kuma a samu shugaba a cikin al'umma, domin Allah ya bambanta mu da dabbobi. Su ne wanda ba sa da in ka je zaka musu jawabi ba za a ce ga babban su ya tashi ya amsa jawabi ba. Kuma shi ya sa mu ɗan adam da Allah ya bambanta mu da su, ya ba mu kuma amana har muka karɓa muka riƙe. To wannan mulki da siyasan yana cikin dalilin da ya bambanta mu da sauran wato halittu na Allah. Sannan kuma wannan siyasa ɗin idan mutum ya yi ta akan hanya mai kyau, to gadon annabawa ne. Kamar yadda malamai suke gadon annabawa, haka shugabanni idan sun yi da gaske su ma suke gadon annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ulama warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Sannan kuma ya ce wa kanat banu isra'ila tasusuhumul anbiya, banu isra'ila annabawansu su ne shugabannin siyasarsu. Don haka idan mutum ya zama shugaba na siyasa kuma ya yi irin tsari na gudanarwa da adalci irin na tafarkin annabawa, shi ma zama kamar magaji ne ga annabawa. Sannan kuma ita wannan siyasa wato albarkarta shine idan har mutum ya zama sanadiyar samun wanda ya zo ya alheri, to Allah zai raba ladan ba har da kai da kai sanadiyar zuwansa. Amfanin da yake ciki kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya shiryar zuwa ga wani aikin alkhairi za a bashi lada kamar wanda ya yi aikin alkhairin ba tare da an rage na wancan ba. Sannan haka kuma wanda ya yi sanadiyar zuwan wani sharri, to wannan shine haɗarin. Sai ka kiyaye ka zaɓi wanne ne za ka yi. Duk wanda ya yi sanadiyar da ya ƙaƙaba wa mutane wani alaƙaƙai saboda wani abun da zai samu ko saboda abin da aka masa alkawarin zai samu, ya san wane bai cancanta ba kuma ya yarda ya je ya taimaka ko da zaɓe ko da kamfen ko da ta hanyar wayansa ya tallata shi, kuma ya zama wancan ɗin ya zo ya yi abin da dama ya san da cewa wannan ɗin ba abin kirki zai yi ba, to hakika wannan ya ci amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ya ce Allahumma man wallaitahu shay'an min amri ummati fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Duk wanda ka bashi dama akan al'ummata sai ya tsananta musu ko ya musguna musu ko ya zalunce su ko ya haƙince su, shi ma Allah Maɗaukakin sarki ka musguna masa, ka takura masa. Don haka siyasa tana da matuƙar muhimmanci. In kai sanadiyar siyasar alheri ta tabbata, za a raba alherin da kai banda amfanin da zaka samu na duniya har da na lahira. Idan kuma kai sanadiyar mummuna ta tabbata akan mutane, to lallai duk abin da aka yi wato mummuna, to kai ma kana da kamasho a ciki. Menene abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi la'akari da shi akan shugaba? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana isar da sako daga Allah ne. To Allah kuma ya ɗauka da kansa ya faɗa mana wato wani irin shugaba ne ya kamata mutane su zaɓa. Mutumin da za a zaɓa matsayin shugaba shine wanda ya haɗa abubuwa guda uku manya-manya. Na farko, ilimi na sanin yadda zai iya shugabanci. Na biyu, ƙarfi na adalci da zai yi da gaske, yadda zai kwaci haƙƙin mai haƙƙi ya bayar ya isar masa da haƙƙi. Na uku kuma amana ta yadda shi ba zai ci ba kuma ba zai bari ya ci ba. Wannan su ne abubuwa guda uku. Na farko, sani da ilimi, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Haka mutum dole ya zama yana da wayewa da ilimi gwargwado daidai na addini da kuma na rayuwa, ta yadda na addini zai sa shi ya rinka jin tsoron lahira idan bai yi daidai ba, don ya san lalle akwai nan in ya kwanta ne ƙarfi, ya san a can kuma akwai wanda ya fi shi ƙarfi. Sannan kuma ilimi na rayuwa ta yadda yake da gogewa da zamani da kuma gogewa da bukatun mutane a duniyance. Su waɗannan abubuwan guda biyu dole su suke haɗawa su zama ilimi. Basatan fil ilm, dole sai mutum ya cika wannan kafin yake cancanta akan shugabanci. Sannan abu na biyu shine da ya ce wa zada basatan fil ilmi, sai ce wal jism, ƙarfi na gangan jiki, ƙarfi na ƙwaƙwalwa, ƙarfi na tunani, Ƙarfi na iya jajircewa da mutum ya tsaya ya zartar da abin da ya dace, saboda idan bai nuna ƙarfi ba, azzalumai su za su fi ƙarfin wanda yake da rauni. To kuma dama haƙƙin shugaba shine ya ƙwaci haƙƙin masu rauni a wurin masu ƙarfi. Shi yasa kuma ya ce inna khayra man ista'jarta al-qawi. Shi yasa dole ne mutum ya zama yana da ƙarfi da jajircewa akan shugabanci. Duk wanda aka ga yana da rauni bai dace bai zama shugaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah ta'ala min al-mu'min ad-da'if. Don haka ƙarfi na yadda zai iya zartarwa, kuma yadda idan ya sa abu da gaske zai iya tabbatar da cewa manufarsa ta cimmawa. Sannan na uku shine amana, yadda ba zai ci kuɗin mutane ba, ba za a haɗa baki da shi a ci kuɗin mutane ba, ba za a rinƙa ba da abubuwa na kwangila ko na aikin al'umma a yi arin gizonsu ba. Sannan kuma mutum ba zai ɗauki wani abu na dukiya na al'umma shi kuma ya tafiyar da shi ga amfanin ƙashin kansa ko na magoya bayansa kaɗai ba. A'a, ko da mutum ba magoyin bayanka ba ne a siyasa, tun da dukiyar ta al'umma ce, dole ne ka tabbatar da cewa ka ba kowa haƙƙinsa, ko ya zaɓe ka ko bai zaɓe ka ba, ko ya goyi bayan ka ko bai goyi bayan ka ba, wannan haƙƙin na al'umma ne. Domin in ka ce dole sai wanda ya goyi bayan ka, to zai zama cewa kullum wato al'umma ba za su iya gane wane ne zai yi ba, wanda ba zai yi ba. Don haka zai zama kullum ana zaluntar waɗansu ne, kamar yadda kai yanzu ka zo, ta yiwu a ce wancan ɗin ne ya zo, to shi inda ya zo kuma kaga kai da sauran jama'an ka ba za ku samu ba kenan. Don haka dukiya al'umma ta kowa da kowa ce. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da za a yi la'akari da su a iya gwargwadon sanin ka wane ne ya fi dama dama. Ba dole a samu 100% a kan dukansu ba, amma wanda ka ga alamar ya fi dama dama shi za ka zaɓa. Su kuma haƙƙinsu su kuma akan mutane shine su tabbatar da cewa wato su mutane kenan haƙƙinsu akan waɗancan idan an zaɓe su su yi musu biyayya, idan an zaɓe su su faɗi alheri a kansu, idan an zaɓe su su yi musu addu'a, idan an zaɓe su su yi musu nasiha, nasiha irin ta hikima, irin yadda za ta iya sawa ta yi amfani, ba nasiha irin wadda za ta sa ta ƙara ɓata al'amura ba. Wannan shine haƙƙi su kuma guda uku: biyayya da nasiha da kuma addu'a. Waɗannan sai kuma taimaka musu akan duk abin da yake daidai da kuma taimaka musu akan a hana abin da ba daidai ba.
Na akramakallah, minti 2 da ya rage mana, su shugabannin da suke amfani da matasa wajen tada tarzoma, musamman bayan sakamakon zaɓe, wasu su ji sakamakon bai musu ba, ya kamata su ma a ji hankalinsu.
Hakika wannan ya kamata jan hankali, ba kawai su waɗanda za su ji sakamako bai musu ba, har waɗanda za su ji sakamako ya musu. Dole ne mu sani cewa wannan al'amari fa duka duniya ne kuma za a ƙare ta, kuma dukkanmu za mu koma ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaku yawman turja'una fihi ila Allah. Kamar yadda kuke tunanin ranar zaɓe, ranar da wane zai ci da ranar da wane zai faɗi, ranar farin ciki, ranar baƙin ciki a wurin wani, ku riƙa tunawa kuma fa da ranar da dukkan ku za ku koma gaban Allah, yawma yaqumun nas li rabbil alamin. Gaba ɗayan mu nan za mu je mu tsaya a gaban Allah a wannan ranar kuma wal amru yawma idhin lillah. Lokacin ba shugaba, ba talaka, ba wanda ya zaɓa, ba wanda aka zaɓa, kowa iri ɗaya ne. Almulku yawma idhin lillahi yahkumu bainahum. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin. Dukkan mu za mu tsaya gaban Allah, kuma mulki zai koma hannun Allah, kuma Allah ne zai yi hisabi. Idan muna tunawa da wannan, zai sa kai duk yanda ka damu da mulkinka, to za ka rinka sani cewa fa idan ka mutu an danne ka a cikin ƙasa, an rufe, an watse, ba abin da zai raka ka daga cikin jami'an tsaro da 'yan fadanka da 'yan korenka da magoya bayanka sai aikinka. Sannan kuma ku kuma mutane ku rinka tunawa, duk yanda kake da wani oga ya tsaya maka a sama, ko wanda kake gani uban gidanka ne zai baka ko zai hana wanda baka so, ka sani da cewa ranar da za a zo a sa ka a cikin kabari a turmushe ka, za a barka daga kai sai mala'iku sai aikinka. Wato dukkan mu ji tsoron Allah. Sannan kuma abu na biyu shine dukkan mu zama muna da kishin ƙasa. Mu sani cewa wannan Najeriya ta fi tsada sama da duk wanda muke goyon baya. Wanda muke goyon bayan nan wane ne, da an goyi bayan wani irinsa kuma yanzu ya bar duniya. Don haka dukkan mu haka za mu tafi mu bar Najeriya tana nan. Don haka ya kamata ya zama muna da kishin Najeriya, muna da kishin jihohinmu, muna da kishin al'ummarmu, ba kawai kishi akan jam'iyya ko siyasar mu ko waɗanda suke goyon bayan mu ba.
Akramakallah, mun riga mun cinye lokacin, muna godiya da lokacinka. Madadin shi bakon namu Dr. Mansur Isa Yalwa, malami a jami'ar wato Bayero da ke Kano, Kuma babban limamin masallacin Juma'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, har ma da Rabaran Buba Bajama da ya kasance tun a farkon shirin. Muhammad Sani Mu'azu da na gabatar ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.